قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفانيها، ليصبح همة تروي عن العليا مغاني، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahziri min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 54 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 9 ga watan Rajab, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 1, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata har yanzu muna cikin abubuwa guda 28 da muke karantawa, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal akhlaq wal fada'il. Mun ji abu na 25 satin da ya riga ya gabata, adabul harbi wal qital. A yau insha Allah za mu shiga abu na 26, as-sa'adatu. As-sa'adatu matlabun asasun lin-nas jami'an, fal kullu yatlabu as-sa'adata wa yatamanna bulugaha wa yas'a fi idrakiha, walakinna akthara an-nasi akhda'u dariqaha li'annahum talabuha fi khariji zawatihim fil amwali wan nisa'i was safari wash shahara ma'ana wash shuhrati wal makanati al ijtima'iyya. Abu na 26 shine as-sa'adatu, hutu, zaman lafiya, mana a samu hutu na rayuwa. Me yake kawo wannan? As-sa'adatu matlabun asasun linnas jami'an. Sa'ada, hutun rayuwa, abun nema ne wanda ana neman sa, ginshiki ne ga dukkanin mutane baki ɗaya. Fal kullu yatlabu sa'ada, kowa daga cikin mutane na neman samun hutu a rayuwa. Wa yatamanna bulugaha, kuma yana kwaɗayin isu, ma'ana ya isa zuwa gare ta. Wa yas'a fi idrakiha, kuma yana kai komo, yana ƙoƙari wajen riskarta wannan sa'ada ɗin. Walakin na aksaran nasi akhda'u dariqaha, sai ce sai dai da yawa daga cikin mutane sun kuskurewa hanyarta.
Yadda za a samu zaman lafiya da hutu na rayuwa, da yawa mutane sun kuskure wa hanyar. Li'annahum dalabuha fi kharij zawatihim, domin sun neme ta a cikin abin da yake wajen zatin su, wajen abin da ya shafi su, fil amwal, a cikin dukiyoyi, wan nisa, da mata, wasafri, da tafiya, wa shuhura, da samun ɗaukaka, wal makanatil ijtima'iyya, da kuma samun matsayi a society. To mutane, kamar da malam ya faɗa, sun kuskure wa suna ganin cewa sa'ada, samun hutu da zaman lafiya, ana samun sa ne a cikin dukiyoyi. A tunanin mutane da yawa, magabata, Allah ya musu rahama, suna cewa sukan ji shauƙi da lazza da jin daɗi na mai ibada fiye da wanda ba sa yadda suke ji. Suka ce da sun san abin da muke ji na samun ma'ana kwanci hankali da jin daɗi da nutsuwa, to lallai da sun yaƙi mu akan wannan, sun ɓace mana zaman lafiya da muke ci. Zaman lafiya da hutu ba a cikin kuɗi yake ba. Allah ya ce ala bi zikirin lahi tatma'innul qulub. Ku saurara, haƙiƙa da zikirin Allah zukata suke samun nutsuwa. Aka ce zikirin Allah yana da yalwa, ya shafi ɓangarori da yawa. Karatun Alƙur'ani zikirin Allah ne, istighfari zikirin Allah ne, hailala ko ga suna abubuwa da yawa, duk wannan zikirin Allah ne. Da kuma me azkar, su azkarus saba wal masa, addu'o'in da ake na safiya da maraice, duk a cikinsa ake samun zaman lafiya. Allah yakan sa mutum nutsuwa da kana'a saboda zikiri. Bai da komai, ba shi da abubuwa, ba shi da kuɗi, to amma hankalinsa a kwance yake, ba abin da ya dame shi. To sai mala yake cewa sai dai da yawa daga cikin mutane sun kuskurewa hanyar da za su riski wannan samun hutun fil amwal, a cikin dukiyoyi. Sannan wani sa'i da mata suna ganin a cikin wannan ake samu sa'ada din. Wasafari, da tafiya, a ce za a je gari kaza ko ƙasa kaza don a samu relief, yawon buɗe ido da kuma mai hutu, duk ba na yake ba. Washuhura, da kuma ɗaukaka. Wani yana ganin a cikin ɗaukaka ake samun wannan sa'ada ɗin, ya ɗaukaka a duniya ta hanyar da zai bi, ko mai kyau ko mara kyau. Ta ɓangaren 'yan duniya, abin da ya shafi duniya zai amfani da shi don ya samu ɗaukaka wajen mutane, ko da sabon Allah ne, shi burinsa a san shi. Ko ta hanyar ilimi, dan ma dan burinsa a san shi, a cewa na ne duk duniya an san shi ko duk ƙasa an san shi. Sannan wal makanatul ijtima'iyya, da kuma samun matsayi a society. Shi ma wani yana ganin ana ake samun sa'ada, ya zama gwamna ko ciyama ko shugaban ƙasa ko waye, ai ta yaƙi da shi, ai ta faɗa da shi. Kuma wannan hatsari ne babba da nadama, da mutane masu hankali sun san hatsarin da yake cikin shugabanci da ba su neme shi ba. Wanda suka san hatsarinsa tun daga sahabbai da magabata gudu suke, ana cewa wani zo ka riƙe, baya ba zai ba, yana gudun abin, yana kyamata abin, sai ta hanyar dole an tilasta musu suke karɓa saboda hatsarin da yake ciki. Maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, duk wanda aka jagorantar da shi wani shugabanci ko wani abin da yake matsayi aka bashi daga cikin matsayi a al'ummata, sai ya ha'ince su, ya kuntata musu, ya tsananta musu, to Allah shi ma ka tsananta masa, Allah ka kuntata masa. Sai maza Allah yake cewa illa man akazahu bi haqqihi, sai dai wanda ya riƙe wannan mulkin ko matsayin da haƙƙinsa, to sai Allah ya taimake shi. Duk wanda ya nemi imara, shugabanci ta hanyar hankoro da mai kwaɗayi ya hau kan mulki, to za a bar shi da iyawarsa. Allah zai rabu da shi, zai sallama shi, iyawarsa ta je ta cece shi akan wannan shugabancin. Amma wanda bai ba ta hanyar tambaya ba, ba ta hanyar roƙo ba, baya so aka ɗora shi, to sai Allah sai ya taimake shi. To yana da kyau a gane cewa a sa'ada baya cikin dukiya, sai dai wanda ya riƙe ta da haƙƙinta. Hasali ma Allah ya ce wani bulukum bi sharri wal khairi fitna. Allah ya ce za mu jarabce ku da abin da yake alkhairi da kuma fitina. Alkhairi shine dukiya da lafiya, duk wannan an baka ne dan a jarraba ka. Allah ya baka hankali, ya baka lafiya, ya baka kuɗi, ko Duk abubuwan da aka baka, ji ma da kansa sai an tambaye ka. Jin da Allah ya baka, ganin da Allah ya baka, haka duk hankalin da Allah ya baka, kamar yadda Allah yake cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Haƙiƙa ji da gani da zuciya duk ababen tambaya ne a ranar alƙiyama. Sai an tambaye ka, ka yi amfani da su wajen biyayya Allah, wajen samun taimako da su wajen bauta Allah, ko kuma saba Allah maɗaukin sarki. Duk ababen tambaya ne, sai an tambaye ka. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. A lokacin da mutane za su ce wa zukatansu a wannan kai fatinsu, me yasa za ku ba da shaida akan mu? Al-yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malu. Aka ce a ranar da za mu rufe abin da yake jinsu da bakunansu, sai dai gabansu, hannayensu da ƙafafuwansu za su ba da shaida. A wannan lokaci baki toshe shi za ba zai magana. Gaba da kai amfani da ita wajen sabo ita za ta ba da shaida, an yi kaza kaza da ni, hannu zai ba da shaida, haka kafa za ta, haka ido zai ce an kalli kaza da ni, kunne zai ce an saurari kaza da ni. To sa'ada ba a samun sa ba a cikin dukiya kaɗai yake ba. Wani sa da mata, wasafari da mata a tafiya, wa shuhurati da kuma ɗaukaka, wal makanatil ijtima'iyya da kuma samun matsayi a society mutane. Wani yana ganin ana ake samun sa'ada, zai samu kuɗi, zai zamto shine masu faɗa aji, da abin da yake so na more rayuwa zai same shi, amma kuma a tare da shi ba kwanciyar hankali. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ka je karanta tarihinsa ɓangaren shugabancinsa, adalin shugaba mai bibiya, mai tausayi ga talakawansa, yakan kwanta a ƙarƙashin bishiya ya kwanciyarsa shi kaɗai, bacci ya ɗauke shi ya tashi tafi, saboda adalci, ba wanda zai haɗe shi ko ya masa wani abu. Akwai lokacin da suna tafiya da wani bawan Allah cikin daji. To bayan sun yi nisa a cikin wannan daji, sai suka ga wata mata da 'ya'yanta kamar suna cikin yanayin yunwa. Ba ta san ma shi ne Sayyidina Umar ɗin ba. Ta ce ai wannan mulki na Sayyidina Umar lalle muna akwai matsala, yayi mana kaza, yayi mana kaza, yayi mana kaza, ba mu da abinci, ba mu da kaza. To da kansa sai ya koma da wannan wanda suke tare da shi, suka koma aka je store na abinci, aka ɗauko kala abinci. Shi wancan mutum ya ce bari in ɗauka an kai da kaina, ya ce a'a, a baya na zan ɗauka. Sayyidina Umar ɗin ya ce idan a lokacin a ranar alƙiyama Allah ya zo zai saka ni a wuta, kai za ka kare ni? Haka ya ɗauko ya kawo wannan matar da 'ya'yanta. Bayan ya kawo ma ya tsaya ya hura musu wuta, ya ɗora masa abincin, ya dinga hura wannan wutar har sai da abincin ya dahu, sannan suka ci suka ƙoshi. Haka Sayyidina Umar yake. Da ire-iren wannan al'adlu fil imara, ɓangaren adalci a ɓangaren shugabanci, haka suke. Ba burinsu su tara komai ba, ba burinsu su zalunci al'umma ba. Saboda haka yana da kyau a gane wannan a sa'ada wa haƙiƙatu sa'ada hiya fi zatil insan. Ba da yake cewa abin da yake haƙiƙanin samun hutu yana a cikin zatin mutum. La tanfakku anhu, ba ta taɓa rabuwa da shi. Indai kana samu so ka samu wannan sa'ada a tare da kai take, ba a tare da wani abin da yake na duniya ba. Fa sa'adatu fil imani, sa'ada fa tana nan a cikin imani, wal yaqin, da kuma yaqini, sakankancewa. Ana ake samun hutu. Duk mai imani zaka same shi ba shi da damuwa, saboda wannan imani shi yake control ɗinsa, da kuma yaƙininsa ga Allah, ya sakankance da Allah cewa fa Allah yana tare da shi. Lokacin da Sayyidina Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi, suka fito daga Makka suka nufaci Madina, lokacin da suka zo yin hijira kenan, sun shiga wannan gar Saur din, suka shiga suka ɓuya, aka baza matasa da masu nema, aka ce su je su nemo su ko a raye ko a mace. Duk wanda ya kawo su a raye ko a mace akwai taguwa guda 100 da za a bashi. Shine ladan kamo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar.
Aka ce ku je ku nemo su, suka bazu saboda dukiya ce mai tsada a wannan lokacin, raƙumi guda 100. Suka yi ta nema, suka yi ta nema. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin kogo da Sayyidina Abubakar, suka zo kusa da kogon. Sayyidina Abubakar sai fushi da kuka, ba dan wai me kansa yake kuka ba, dan ka a cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce menene zatanka da mutanen nan guda biyu, na ukun su shine Allah. Izu ma fil ghairi iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Ko lokacin da manzo Allah yake ga abokinsa sayyidina Abubakar ya ce la tahzan inna Allah ma'ana, kada kai damu, kada kai bakin ciki, Allah yana tare da mu. Me yake nuna maka wannan? Tarayyar da Allah yake da bayansa, wannan shine ake samun sa'ada da taimako na Allah maɗaukin sarki, da kuma yaƙinin da manzo Allah ya ce wa Allah fa yana tare da shi. Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Fir'auna suka doshi, ma'ana suka doso shi da mutanensa, suna da fatar su za su cin musu, su cutar da su, nan kuma a gaban su kogi ne, ga Fir'auna ya taho da mutanensa. Mutanen suka ce falan ma tara al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna. Lokacin da mutanen Annabi Musa suka ga wannan tarin jama'a sun to ta Fir'auna da mutanensa, suka ce lallai tabbas mun riga ma'ana ta mu ta kare, za su suke mu, Fir'auna da mutanensa. Annabi Musa ya ce kalla inna ma iya rabbi sayahdi. Ba haka ba ne, a'a, Allah yana tare da mu, zai shiryar da mu, zai kawo mana mafita. Fan falaka fa kana kullu firqin ka daudil azim. Saboda haka sai aka ce Annabi Musa ya bugi wannan kogi da sandarsa. Saboda haka sai ya daskare, ya hanyoyi suka wuce, Allah ka ya kawo musu mafita. Kaga mai sa'ada, samun hutu, sakankan cewa da Allah kuma ya kawo musu taimakon, suka fice, ma'ana suka tsirata gaba ɗaya. Sai da Fir'auna ya zo da mutanensa gaba ɗaya sun gama shiga, mutanen Annabi Musa gaba ɗaya sun fita, to sai ruwa sai ya zo ya haɗe kuma sai ya dilmiyar da su. Fa agraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Aka dilmiyar da Fir'auna da mutanensa gaba ɗaya a gaban idansu. Saboda me? Rashin imani, ba a samu al'iman wal yaqin da kuma sakankancewa, wal qana'a, da kuma shine abu na uku, wal qana'a. Abin da yake kawo sa'ada shine qana'a, wadatar zuci. Ka samu wadatar zuci da abin da Allah ya baka, ka yarda da shi, sai Allah ya sa albarka a ciki. Amma yanda aka cire wa mutum kana'a a zuciyarsa, ko me zai mallaka ba zai taɓa wadatarsa ba. Kullum buri zai yi, abin da yake na ƙasan ƙasan sama ƙoƙari yake ya kwaci wanda yake ƙasa da shi, wanda bai kai shi daraja ba, wanda bai kai shi arziki ba, ƙoƙari yake kwaci nasa ma ya haɗa da nasa. Rashin kana'a kenan. Warrida, da kuma yarda da abin da Allah ya ba wa mutum, wal mahabbati lin nas, da kuma soyayya ga mutane. Duk wanda yana kawo sa'ada. Wa qad ashara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila zalika fi iddati ahadith. Malaki to hakika manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuni zuwa ga hakan a cikin hadisai masu yawa. A daga ciki akwai manzo Allah yake cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu khairun in asabatu sarra'un fashakara fakana khairan lahu wa in asabatu darra fasabara fakana khairan lahu. Manzo Allah yake cewa abun mamaki ga al'amarin mumini, al'amarinsa baki ɗaya alkhairi ne. Shi mumini baya taɓa asara, baya taɓa nadama, duk abin da ya same shi alkhairi yake zaman masa. Sai aka ce idan abin da yake farin ciki ya same shi sai ya gode, to zai zamto alkhairi a gare shi. La in shakartum la azidannakum. Allah ya ce idan kuka gode zan ƙara muku. To shi mumini darajar da zai samu alkhairi Allah ya bashi kuma ya ji daɗi, sai ya zamto alkhairi a gare shi. Saboda godiyar da yawa Allah, sai ya gode masa, sai Allah ya ƙara masa kuma. Alƙawarin Allah ne. Fa amma bi ni'mati rabbika fa hadith. Ni'imar da Allah ya maka ka zantar da ita, ka gode wa Allah a ganta asar ɗinta. Allah ya baka dukiya a ganta a jikinka da abincinka da iyalanka da waye da a gani, wannan gode wa ni'imar Allah ne. To sai Allah sai ya ƙara. To shine al'amarin mumini baki ɗaya alkhairi ne a gare shi.
In farin ciki da kwanciyar hankali ya same shi ya gode, to sai zamto alkhairi a gare shi haka. Wa in asabatu darra fa sabara fa kana khairan lah. Idan kuma abin da yake na cuta ya same shi ko kunci ko tsanani sai ya haƙuri, to hakan sai zamto alkhairi a gare shi. Domin Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kadai ladan wanda suke masu haƙuri ana cika musu ne ba tare da lissafi ba, shine aljanna. Ko dalilin haƙuri yakan kai mutum zuwa ga aljanna da samun matsayi da daraja maɗaukakiya a duniya da lahira. Wannan kambi ne, wannan daraja ce wacce take mai girma, ba kuwa Allah yake ba wannan ba. Aka ce a cikin hadisi, wani hadisin, ba wata kyauta mai tsada da Allah zai ba wa mutum fiye da haƙuri. Haƙuri a ɓangarori gaba ɗayansa, haƙuri akan biyayya Allah, asabru ala ta'atullah, haƙuri akan biyayya Allah mataki na farko kenan. Ka yi haƙuri zuciyarka, innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahimar. Zuciya koyaushe tun kuɗa ma'abocinta take zuwa ga mummuna, zuwa ga san zuciya, zuwa ga saƙo. Amma sai dai wanda Allah ya ji kansa ya kare zuciyarsa, fa alhamaha fujuraha wa taqwa. Ko qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, haka Allah ya ce. Saboda haka zuciya sai wanda Allah ya tsare zuciyarsa. Ka yi haƙuri wajen biyayya Allah, ibada tana da wahala, kamar sallah ko wa inna halaka kabiratun illa alal khashi'in. Allah ya ce sallah al'amarin ta fa mai girma ne, sai dai ga masu khushu'i, su ba sa bata musu komai, ta zama ma jikinsu ma an ba su yi ma ba sa jin daɗi saboda shauki da sallar yadda ta shiga zuciyarsu. Ibada, sallah, azumi wahala ko za ka zo za a ce ka daina cin abinci tun safi, tun asuba har sai magariba. Kaga abu ne mai wahala, dan adam ya saba da cin abinci. Wani su ba ga su uku ma yake cin abinci ba, sai ya ci sau biyar ko shida a rana. To an ce an datse wata guda ba za ka ci abinci ba. In ba imani ba ya za ka yi wannan? Ko sai da imani. Wani zai fito ya a zahiri ya ce yana azumi, in ya shiga ɗaki ya ci abincinsa ya sha ruwa. Wannan ibada ce sirriya ba, ibada ce ta sirri, Allah kaɗai ya sani. Mu a zahiri muke aiki da shi, abin da yake na baɗini Allah kaɗai ya sani. To kaga wannan imani ne na mumini wanda zai yarda da cewa Allah ya wajabta masa wata ibada wanda zai iya yin kin yin ta ma ba wanda ya sani, ba ma sai yi saboda tsoron Allah. Kaga wannan shi ma yakan sa me ata'atu ala mana asabur ala ta'atillah kenan, biyayya akan biyayya, mana da'a, haƙuri akan biyayya Allah. Sannan akwai asabru ala ma'asiyatillah, haƙuri akan saba wa Allah. Shi ma dole ka tursasa wa zuciyarka da ranka wajen mai kare ta da riƙe ta wajen saban Allah. Aka ce laysa shadidu bisur'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba wai gwarzo ba ne mai ƙarfi wanda ya ƙware wajen dambe da kada mutane da fin ƙarfin mutane, ba wannan shine jarumi ba. Jarumi shine wanda yake mallakar zuciyarsa a lokacin fushi, zai iya control ɗinta, ba za ta iya ma'ana kai shi zuwa ga abin da yake bai kamata ko abin da yake na da na sani ba. Jarumta ce shi haƙuri, jarumta ce. Saboda haka sai ya ce maka Asabar alami ma'asiyatullah, nau'i na biyu, kai haƙuri wajen saba Allah. Har sabo akwai daɗi. Hujibatun naru bi shahawat wa hujibatul jannatu bil makari, haka aka ce a cikin hadisi. Ita wuta an kewaye ta da abubuwan sha'awa sha'awa, da abubuwan da rai yake so, da abubuwan da yake kawace kawace ne, amma wuta ne in ka aikata za su kai ka. Aljanna kuma an kewaye ta da abubuwan ki, zuciya ba ta so, sai an tilasta ta, an tursasa ta, in ta yi su sai ma'ana a kai ka zuwa ga aljanna. Sannan Asabar ala aqdarillah al-mu'lima, kai haƙuri akan kaddara Allah da ya dora maka, musamman mai kuna wacce take za ta bata maka, shi ma kai haƙuri. Yana daga cikin rukunin imani, an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, kai imani da kaddara alkhairinta da sharrinta. To shi yasa aka ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair, in asabatuhu sarra fa shakara fa kana khairan lahu, wa in asabatuhu darra fa sabara fa kana khairan lahu.
Wa bayyana sallallahu alaihi wasallam anna al-qana'ata unwanu sa'ada wal falahi fi dunya wal akhirah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa ita qana'a, wadatar zuci, wannan alama ce ta mai samun hutu da kuma abin da yake rabauta a rayuwar duniya da lahira. Faƙala, sai ya ce, kada aflaha man aslama wa ruziqa, ma'ana wa ruziqa kifafan ko kafafan, wa qanna'ahu Allah bima atahu. Zalla yake cewa hakika ya rabauta wanda ya musulunta, ya sallama, ya miƙa wuya zuwa ga Allah, wa ruziqa kafafan, sannan kuma aka azurta shi da isa da abin da Allah ya bashi, yana isuwa da abin da Allah ya bashi dukkan kantarsa. Wannan yakan kasance mutum ya samu, sai ce wa qanna'ahu Allah bima atahu, kuma Allah ya bashi kana'a da abin da Allah ya bashi. Kana'a takan kasance mutum ya samu alkhairi da zaman lafiya dalilinta. Abu ne wanda yake kaɗan mutum yake samu, kuɗin da yake samu kaɗan ne, saboda tsoron Allah da ya ji, ya kiyaye halal, to sai Allah sai ya sa albarka a ciki. 10,000 ce ko 20,000 ce, sai a sa albarkar da za ta yi abin da yake na 100,000 ma ko 150, saboda me? Kiyaye doka Allah da kuma cin halal. Haram akan cire albarka a ciki. Duk kuɗin da za ka samu inda na haram ne, ba sa taɓa albarka, za a zare albarka ɗin, kamar da Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Riba a cikin dukiya, kuɗin ruwa, ana cire abin da yake albarka. Sadaka kuma tana haɓakar da dukiya, ko ta wajibi kamar zakka, ko ta yau da kullum ta neman lada. Dukiya haɓaka take, dukiya ƙara ɗaukaka take in mutum yana sadaka. Riba kuma tana cire albarka, za a kuɗi masu yawa dandanan sun lalace. To kana'a ana samun ta ne ta hanyar kiyaye dokokin Allah da neman halal ba tare da an sanya abin da yake haram a cikin wannan dukiyar ba. Duk ƙanƙanta abu, saboda kiyaye doka ta Allah, to sai Allah ya sa ya ishe ka, kuma Allah ya sa albarka a cikin sa, har ma kama ka yi wa wani ma hidima dalilin me wannan kana'a din. Kuma ba ka taɓa jin cewa Allah bai ma ni'ima ba, ba ka butulcewa Allah, ba ka kafircewa Allah, kana jin cewa Allah ya yi maka ni'ima. Unzuru ila man huwa asfal minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Haka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ku duba zuwa wanda suke ƙasa da ku kullum, duk yanayin da kake ciki kafi wani, ka dinga duba wanda suke ƙasa da kai, kada ka dinga duba wanda suke na sama da kai. Wannan shi yafi tabbas da me ba za ku wulakantar da ni'ima da Allah ya muku ba. In kullum kana duba cewa fa ni ma fa Allah ya min ni'ima da yawa, ba zan iya lissafawa ba. Wa in ta'udu ni'matallahi la tusuha. Idan aka ce ku lissafa ni'imar da Allah ya muku, ba za ku iya ba kwata-kwata. A iya halittar da Allah ya maka, structure ɗin halittarka, baka isa ka iya abin da yake biyan Allah ba. Ko a ce misali ka iya lissafa ni'imomin da Allah ya maka, ba za ka iya ba. Saboda haka Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Abin da yake kawunan ku da halittar ku, shin ba kwa gani yanda Allah ya yi ya tsara halittarka, ya daidaita ta? Ko da Allah ya faɗa da dama an ce shi ɗan adam an daidaita abin da yake halittunsa da kuma abin da yake dukkanin abin da Allah ya halitta na jikinsa. Kamar misali ni'imar ido ba ƙaramar ni'ima ba ce. Da za a ce an ɗauki idonka yanzu, ba ƙaramin tawaya ka samu ba. Shi yasa aka ce manubtuliya bi habibataihi fa sabara awatuhumullahu, ma'ana awatuhumullahu bil janna ko au kama qala. Wanda aka jarabce shi da masoyansa guda biyun nan, idanuwa kenan, ya makanci, sai ya haƙuri akan wannan, to Allah zai canja masa da aljanna dalilin haƙurinsa akan wannan jaraba da Allah ya masa ta ɗauki idanunsa. Ba ƙaramin ni'ima ba ce a baka da idanka da jin da kake ko da magana. Akwai wanda ba sa iya magana, an ɗauke magana, jiyan da zai ba za su yi magana. Kai ba ma wannan ba, Najasa da kake fitarwa ɓangaren fitsari da bayan gida, aka ce wa a riƙe su, ba zaman lafiya. An dinga zuwa asibiti kenan. A ce a je asibiti wani ya kasa fitsari misali. Sai sannan za ka gane cewa ni'ima ce. Ka je ka yi fitsari lafiya ka fito. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce Allah ya ma. Ko ba ka da kuma a bakka da lafiya kama. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. To shi yasa ana aka ce duk wanda Allah ya ma'ana ya rabauta wanda ya musulunta, aka azurta shi da isa da abin da Allah ya bashi, kuma Allah ya sanya masa kana'a akan abin da Allah ya bashi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi badanihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu dunya bi hazafiriha. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya waye gari da safe yana mai aminci a cikin gidansa ko garinsa ko unguwarsa ko jiharsa, a ce an waye gari zaman lafiya, ba wani tashin hankali ko tsoro, an samu wannan. Sannan mu'afan fi badani, yana da lafiya a jikinsa, inda hutu yau a tare da shi akwai abincin da zai ci na wannan ranar. Faka annama hizat lahu duniya bi hazafiri, kai ka ce an tattara masa duniya da abin da yake ɓangarorin ta gaba ɗaya. Wannan ba ni'ima bace? Ka waye gari a ce garin ka zaman lafiya ake, ba tashin hankali ba, sannan kana da lafiya a jikinka, ba abin da yake damunka, sannan kuma ga abincin da zaka ci na wannan ranar. To lalle wannan babban ni'ima ce. Ka gode wa Allah, kama an tattara ma abin da yake duniya ne da abin da ta kunsa na ɓangarorin ta gaba. والنبي صلى الله عليه وسلم لم ينس تأثير الأوامر الخارجية على مزاج الإنسان ومعاشره ومشاعره، ولذلك عدد أمورا خارجية جعلها من أسباب السعادة، وذلك لما لها من تأثير على الإنسان. Wani yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai manta da tasirin abun da yake wasu abubuwa wanda suke na waje ba, baya da abun da ya shafi ɗan adam a karan kansa, to abubuwan da suke na waje wanda suke cakuduwa da ɗan adam da kuma abun da ɗan adam yake iya ji da iya samu saboda abun da yake na tasiri ga ɗan adam. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa waɗannan abubuwa wanda suke karijiya ɗin, ya sanya su daga cikin dalilan samun sa'ada, wannan hutun, saboda tasirinsu ga ɗan adam. Manzo Allah yake cewa kaga wannan umuran kharijiya kenan ko abubuwan da suke ba a jikin ɗan adam suke ba, ba tare da ɗan adam suke. Mun yi magana akan abin da yake sa'ada tana tare da mutum, samun hutu. To kharijiya kuma abubuwan umuran kharijiya su ne a cikin hadisi manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam: arba'un min as-sa'ada, abubuwa guda huɗu suna daga cikin samun hutun rayuwa. Yace na farko almar'atu salihah, mace ta ƙwarai, mace ta gari, yana daga cikin samun hutu a rayuwa da zaman lafiya. Idan aka fitine ka ko aka jarabce ka da fitinanniyar mace, ba ka da kwanci hankali. Yana daga cikin musiba da tashin hankali wanda suke Allah ya musu wannan jarabawa, ka tambaye su, za ka sami cewa dosan gidan ma suka yi hankalin mana gaban su babu aiki. Don Allah ya baka mace ta ƙwarai wacce take ta gari, ƙanita, mai tsoron Allah, mai biyayya, wacce take mai tsoron Allah, sannan kuma tana da haƙuri, to lalle wannan ni'ima ce babba. Sai a ta addu'a ko wanda suke da niyyar za su yi aure, su ta addu'a Allah ya ba su na ƙwarai, ko ba auren ba Allah ya baka ta ƙwarai wacce take mai addini, mai ba iya addinin ba fa. Ko akwai masu kaɗi kwara a cikin masu addini, ta haddace Qur'ani, ta haddace hadisai, ta yi waye, amma an taimaka wani abun kare ba zai ba a raba addini da ɗabi'a ba. A samu addini sannan kuma da ɗabi'a. Shi ma namijin a samu addini da ɗabi'a, wani ɗabi'unsa ba su da kyau. Ya haddace Bukhari, ya haddace Qur'ani, ya haddace Muslim, ya haddace kaza, amma ba shi da mu'amala. Mu'amala ita ma zaman kanta take. Gwanda ka auri macen da take mai mu'amala mai kyau fiye da wacce ta yi karatun addini. Yana da kyau a gane wannan. Mu'amala ita ake yi a gidan miji, ita ake gabatarwa a gidan miji. A ranar za ta kula da mijinta, da mutunta shi, da girmama shi, da iya zama na zamantakewar auren.
Ba Qur'ani za ta karanta ma ba ko? Ana karanta Qur'ani ne wajen girki ko? Kaga yana daga cikin mu'amala iya girki ko? Da iya magana da iya sauran abubuwa ne. Kaga dan ta haddace Qur'ani a nan girki zai daɗi? Haka ba zai daɗi ba ko? Mu'amala daban, karatu daban. San samu a haɗa guda biyun, ga addinin ga kuma mu'amala. To suna ganin cewa shi wannan karatun addini shine da aka ce fazfar bi zati din tarbar ya daka, ka zaɓi abociya addini hannunka zai tarba za ka zauna lafiya. Ana nufin wacce take tana aiki da addini, tana da mu'amala, addinul mu'amala. Addini fa mu'amala ne. Shi yasa iyaye na da wanda suka gabata sun zauna lafiya. Za ga ilimin kaɗan ne, to amma ana ɗabbaka shi a aikace. Wasu abubuwan da yake na kamewa da mutunci, iyaye akwai mutunci, mazan da matan a wannan lokacin suna kiyaye addini. Yawanci ba sa wuce abin da yake Akhdari ake karanta, kawai da Akhdari a iya shi ake wannan mu'amala mai kyau wacce mutanen yanzu ba sa yi. Ga ilimin, ga kuma an karanta wannan littafi, an karanta wannan littafi, amma ba za ka kwalliya da wa'ancan saboda ilimin yayi nan, mutane sun yi nan. A yanzu abin da yake faruwa ke shi ilimi, mal ilmu illa al'amal bihi. Ilimi ba komai ba ne face aiki da shi. Duk tarin iliminka, duk tarin saninka, in baka aiki da shi sunanka jahili. Kamar yadda malamai suka ba da wannan tarifin, yana cikin jahilai. Jahalul ma'ana akwai abin da yake jahalul murakkab na jahilci na wanda yake murakkab, akwai basit, akwai waye daga cikin jahilci. Akwai wanda yake tsantsan jahilci, jahili wanda bai san shi kansa jahilin ba ne ba, bai san waye shi. An gane ko? To saboda haka yana da kyau a gane, yana daga cikin umurin karijiya mace ta ƙwarai, daga cikin abin da yake sa a samu zaman lafiya da hutu na rayuwa. Wal maskanul wasi' da kuma mahalli, gida wanda yake mai yalwa. Mahallin da Allah zai baka mai yalwa yana daga cikin jin daɗin rayuwa ta duniya. Wal jaru salihu na uku kenan, da makoci na ƙwarai, mutumin kirki. Domin akwai mutanen da Allah ya jarabce su da makota masharanta, marasa mutunci, wanda dalilin wannan zaman gidan baya musu daɗi. Zaman gidan sai ƙarshe ma barin ma unguwa suke saboda mai fitinar wannan makocin. Sai ka Allah ya jarabce ka da wannan, za a gane cewa ashe Allah ya jarabce, mana ya baka makoci mai mutunci ba mai fitina ba, za a gane ni'ima ce wannan. Akwai mutanen da an jarabce su da wannan, ƙarshe su ba unguwa saboda sharrin wannan makocin. Ko a kabari ka samu makoci na ƙwarai, ka kwanta lafiya a kabarin ka yafi, domin wanda ake wa azaba in kana kusa da shi yana shafa ka, wannan sharrin zai shafe ka. To shi yasa ko a lahira a samu makoci na ƙwarai. Shi yasa musulmi a ɗauke shi a kashi makabartar kafirai, kaga ba zai ba dama nan dandalin azaba ne da sauran da ake musu, ba musulmai ba ne. Amma a ɗauke ka a sa ka cikin yan uwanka musulmai, wannan daraja ce, wannan alkhairi ne. Kuma wannan ba yana bayarwa da cewa wai wata makabarta ta musamman ne kawai za a kai mutum in ya mutu ba. Duk inda ya kama yake zaune, aikinsa shi zai same shi. Kowace makabarta, ba wata za a ce wata makabarta za a keɓance dole sai a canza abin da mutum.
Kamar misali mutum mace ce ta aure, ya halatta abin ne ta a ƙasar da ta auren inda ta auren ba sai an kai Eh.
A ina? Garin da ta yi abin nan? Eh, ba laifi ba ne mana dan mutum ya mutu a wata ƙasa ko a wata jiha, in dai akwai musulman da za su tsayu wajen yi masa sutura ɗin yadda ya kamata a cika, kuma a samu mutanen da ake buƙata, za a yi a masa sallah. Su kuma wanda suke wata ƙasa za a yi masa salatul ghaib ma ko idan ba a samu yadda ake so ba, kamar ya mutu a ƙasar kafirai ba a samu an masa sallah ba, kamar yadda maza Allah ya wannan Najashi sarki Habasha ko, kaga wannan musulmi ne, to amma saboda ba a samu an masa sallah din ba sai aka yi salatul ghaib. Sallar da me wanda yake an binne shi can, sai a tsaya, liman ya tsaya a gaba, ma'amu su tsaya a baya a masa sallah. To aikinka shine sa'adarka na rayuwa. Aikin da za ka gabatar a rayuwar duniya shi zai bayar da ka zauna lafiya a duniya da lahira. A cikin kabarinka za ka zauna lafiya, ba wani tashin hankali. To sai ce wal maskanul wasi da kuma wal jaru salih, sannan wal markabul hani, Da abin hawa wanda yake mai sauƙi, ma'ana abin hawa wanda yake mai lafiya, lafiyayye ko ba wanda yake tsoho zai tohal da mutum, shi ma musiba ce. Ko a ce kana da abin hawa wanda yake wahal da kai, Allah ya baka abin hawa lafiyayye, ni'ima ce, zaman lafiya ne, samun hutun rayuwa ne. Sannan daga cikin abin da yake wa arba'un min ash-shaqawa, sannan sai manzo Allah ya ce abubuwa guda huɗu kuma suna daga cikin kuncin rayuwa, tsananin rayuwa da mutum zai shiga. Akwai almar'atu su, mace wacce take mummuna, mai mummunan hali, mace wacce take ba ta Garba, mai kaushin hali da kuma abin da yake munanan ɗabi'u. Wannan yana daga cikin musiba da kuma kuncin rayuwa da mutum yake shiga. An ɗauki abin da yake sa'ada ɗin kenan. Wal jaru su, da kuma mummunan makoci mai munanan ɗabi'u. Sannan wal markabu su, da kuma abin hawa shi ma wanda yake mummuna, ma'ana wanda yake mai wahalarwa, ba lafiyayye ba. Wal maskanu dayyiqu, da kuma masauki, ma'ana mahalli wanda yake kuntatacce. Kaga wancan sa'ada guda huɗu, sannan kuma shakawa guda huɗu. To idan Allah ya baka waɗannan abubuwa sai ka gode masa, ka san cewa lalle Allah ya maka ni'ima. Inda Allah ya baka waɗannan abubuwa babban ni'ima ce, kada ka butulce masa, domin da yawa wasu ba su samu wannan din ba. Wa min al-asbabi sa'ada at-tafa'ul, yana daga cikin dalilan samun hutu na rayuwa shine kyakkyawan fata. Walizalika kana sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu at-tafa'ul al-hasan. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance abin da yake kyakkyawan fata yana burge shi. Wa yakrahu tiyara, sannan kuma yana kin abin da yake canfi. Duk abin da ya zo na abin da yake ko sharri ne za a kyakkyawan fata. Shi yasa aka ce wannu li ikwanikum khaira, ku yi wa ƴan uwanku musulmai zaton alkhairi. Duk wani abu da za su aikata ko sharri, ku ɗauka kuskure ne mutum ya yi ba tare da saninsa. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu jitanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm. Kaga an ce ba'a, ya ku waɗanda kuka imani ku ne sanci da yawa daga cikin abin da yake zato, domin wani sashi daga cikin zaton sabo ne. To kaga wannan hadisi sai ya ce zannu likiwanikum khaira, shine wanda ake so ku yi wa ƴan uwanku zaton alkhairi ba mummuna ba. To saboda haka manzo Allah yake cewa yana daga cikin abin da yake samun zaman lafiya na rayuwa shine kyakkyawan ambato. Duk abin da ɗan uwanka ya zaka kyautata masa zato musulmi. Manzo Allah yana abin da yake karhanta diyara, canfi. Akwai abin da suke da na atiyara, asalin shine in mutum zai yi tafiya da safe to sai ya je kan wata bishiya inda tsuntsaye suke kai, sai ya tarwatsa su su tashi. In suka yi dama to akwai alkhairi tafiya, in suka yi gabas akwai alkhairi, in suka yi hagu ko makamata haka sai ya ce kai ya fasa wannan tafiya, sharri ne. Canfi ko da irin canfuffukan da ake yi irin na da a ce to in ka fito da safe ka fara karo da mujiya, to shi ma nan lallai sharri zai same ka, ko mai ido ɗaya ko haka da irin waɗannan abubuwan da ake duk canfi ne. In kai kaza kaza zai same ka, in kai kaza kaza zai same ka. Duk wannan yana daga cikin abin da manzo Allah ya yi hani akan sa, yana daga cikin mashirka. Duk abin da ya same ka Allah ne ya kaddara, ba tare da wani abu da ka canfa ba. Akan samu a cikin mutane akan canfa wasu abubuwa, kama a ce a watanni kaza ba a ɗaura aure, a watanni kaza ba a kaza. Duk wannan canfi ne. Ba watan da ba a yin aure a musulunci. Duk watan da aka ga dama za a yi ɗaura aure a cikinsa, ba abin da zai same ka. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta. Ba wani wata da aka ware a ce ba a aure a ciki ko ba a wani taro a ciki saboda kaza zai same ka. Haka dai wani yana daga cikin tsiyara, canfin da manzo Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yaqulu laysa minna man tatayyara aw tutayyara lahu aw takahana aw tuhikmana tukahina lahu. Manzo Allah yake cewa baya tare da mu wanda ya canfi ko aka yi masa canfi kuma ya yarda da wannan canfin, an kawo masa wannan canfi ya yarda da shi, ko ya bokanci ko aka yi masa bokanci, shine duba da abin da ya yi bokancin a karan kansa, ko ya yi duban ko aka yi masa kuma ya yarda da hakan.
Baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fita daga cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya daga cikin me baya tare da manzon Allah duk wanda zai yi wannan diyara din. Ala ayi hala, ma'ana ayi ala ayati hala, abin da ya kamata a fahimta shine abin da yake kawo sa'ada na farko shine biyayya ga Allah madaukin sarki. Na farko kai imani da Allah tun a farko, domin a cikin imani akwai tsumanina, akwai nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. Ita sallah kanta farin ciki ce da kuma samun nutsuwa ga musulmi, domin lokacin da ka yi ta kakan samu kwanciyar hankali da kuma nutsuwa lokacin da ka yi sallah. Domin yana daga cikin abubuwan da aka lissafa wanda idan mutum ya fushi ya canja wasu abubuwa, in yana zaune ya tashi ma'ana ya kwanta, in yana kwanci ya tashi zaune, in yana tsaye ya zauna. Daga ciki sai aka ce ya je a lula, shi ma yana rage zafin zuciya. In mutum ya fushi sai ya je ya raka biyu ya sallah, tana sanyaya zuciyar mutum. Sannan yana daga ciki a karanta Qur'ani. Sannan yana daga cikin kai fushi kaka ce komai kai shiru, ba a magana har sai ka sauka. Yana daga cikin matakan da ake control ɗin zuciya. Duk wani yanayi da kake ciki canja shi, in waje ne aka bata ma a wajen fita, in gida ne daga bayan ka wuce ka dawo ka yi hukuncin da za ka yi, ba a hukunci lokacin fushi. Saboda haka domin za ka iya abin da bai kamata ba. Duk wannan me yana daga cikin abin da za ka samu sa'ada yin sallah. Sallah kanta ana samun nutsuwa da ita, domin idan mutum yana kiyaye sallah za ka same shi Allah ya taimaka masa a rayuwarsa, dukkan ɓangarorin rayuwarsa. Dalilin yin sallah akan lokaci da kuma cikin jam'i, da yin ta yanda shari'a ta koyar, bayan da mutane suke yi ba. A zo sallah cikin 'yan sakanni an gama ta, wannan wasa ne da addini. Ba nutsuwa, ba a ruku'i mai kyau, ba a sujada mai kyau, kuma ka ce ubangijin ka kake bauta a haka. Yana da kyau mutane a gyara salloli. Akwai hatsari a rayuwar mutumin da yake wasa da sallah. Duk wanda baya sallah mai kyau yana burbura ta yanda ya ga dama, shi a tunaninsa Allah baya ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kuma sallar nan ita ce ginshikin addini gaba ɗaya. In ka gyara ta, ka mutunta ta, to ka tsaye da addini. In ka wulaƙanta ta, ka wulaƙanta da addinin ka. A kabari ita ce abin da za ta tambaye ka na farko. In ta yi kyau to ka kuɓuta, shikenan za a yi ma afuwa sauran abubuwa duk za a yafi ma. Amma yayin da aka ce an samu matsala a sallar ka, to ka shiga uku, ka lalace. Wal yaz billah, Allah ka tsare mu. Sannan yana da kyau mutane a koyi abin da yake ilimin sallah din kanta. Manzo sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ware rana yayi sallah akan mimbari, ya tada iqama, aka tada iqama, yayi karatu na Fatiha da sura a saman mimbari, sahabbai suna ƙasa. Da ya ruku nan ma ya akan mimbarin suna kallon sa. Da zai yi sujada sai aka ce sai ya sauko da ƙasa, ya jawo da baya, jawo da baya, sai ya sauka daga kan mimbarin, sai ya yi sujada a ƙasan mimbarin. In yi a sama ba za su gan shi, to sai a ƙasa dan su ga yadda yake sujada a aikace da yadda yake yin ruku'i a aikace. Sai ya ce da me yasa, ma'ana kun san abin da yasa na aikata haka wannan sallah da na yi ta yau akan mimbari? Inna ma sana'atu haza ma'ana li ta'tammu bi wa li ta'allamu salati. Wazalati na aikata haka ne dan ku san yadda nake yin sallah, ku koyi da ni a aikace ku ganta. Sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganin ina yin sallah. Wannan bawan Allah musi'a salata mai bata sallan nan tasa, ai ya shigo masallaci, wani bawan Allah ne babban mutum, ya shigo ya sallah a masallaci. Bayan ya sallah, manzo Allah ya ce, ya zo yi wa manzo Allah sallama, annabi ya amsa masa, ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma ka je kai sallah domin ba sallah kai ba. A zahiri yayi sallah din, tunda yayi karatu, yayi sura, yayi ruku'i, yayi sujada, komai da aka yi sallah yayi. Amma manzo Allah ya ce ba sallah yayi ba, je ka canza. Har sau uku yana zuwa ya sallama, ya je canza sallah ya dawo, ya je canza sallah ya dawo, har sau uku. To sai ya ce wallazi ba asaka bil haqq ma uhsina gaira. Ya ce na rantsi da wanda ya turo ka da gaskiya, Allah kenan, ya ma'aikin Allah, ba zan iya wacce tafi wannan kyau, fa allimni, ko ya mun ya ake sallah. To sai ya koya masa, in zaka tada kabbara shine zaka kaza, in zaka yi ruku zaka kaza, in zaka yi ruku zaka kaza. A wata ruwa aka ce da ya mutu a wannan yanayin ba zai samu rabota. Da ya ma'ana da ba sallah yake mutum da baya sallah.
Saboda haka mutum ya je ya karanta a karance a cikin hadisai ya ake ibadu, ba ibada da ka. Sallah ka je a karanta ma hadisi yadda manzo Allah ya yi sallah, ya koya sallah, ka koya a aikace. Alwala a koya ma a aikace, bayan da ka taso cikin al'adar mutane ana yi ba, ka gada iyaye da kakanni, wannan kuskure ne. Malamai suka ce ko da imanin mutakallid, imanin wanda yake koyi wannan ko da daidai yake, akwai kuskure a ciki, saboda barin dalilai, bai da dalilin da ya karanta a hadisi ko aya da take nuna masa yadda ake sallah ko yadda ake alula ko yadda ake tsarki, ko ya taso ya ga ana yi. Abin da yake mafi alkhairin, mafi sauƙi sauƙi a wani ya gani mai ilimi yana ya koya, ana sa ran tunda wajen mai ilimi ne zai daidai. To amma rashin karantawa kuma kuskure ne, musamman furudul a'yan ɗin nan, farallan ainihi wajibi ne mai ilimi akan su ba, kowa sai ya ilimi akan su, ko da ba za ka zurfafa akan sauran ilimi ba, to farallan ainihin da suke na kowa baya ɗauke wani daga sallah, azumi ko zakka da sauransu, waɗannan abubuwan su ne farallan ainihi, to dole ka ilimi a kansu tunda wani baya iya ɗauke wani. Amma zurfafawa wannan ba kowa ne yake iya zurfafa cikin addini ba, a ce ka iya tafsiri ko ka iya hadisai da wani sauransu, ba kowa zai iya wannan ba, a tilasta ma. Amma abin da zaka bauta wa Ubangijinka na farilla ainihi wajibi ne ka je ka koya. Ko da kaga wannan babban Allah da muke magana akan sa, musi'a salati, babban mutum ne yana da shekaru, duk da kuskure yake a sallarsa, amma a wannan lokacin aka zo aka gyara masa, shikenan ya gyara addininsa, sai aka yafe masa abin da yake na baya. Afallahu amma salaf wa man ada fa yantaqimu Allah. Abin da ya gabata kake na kuskure, in ka zo ka gyara, ko shekara 30 kai kana yi ko 40, Allah zai yafe ma, saboda rashin sani. Mafi hatsarin da illa shine baka sani ba kuma ba za ka je ka ne ka sani ba. In ka mutu baka da uzuri a wajen Allah subhanahu wataala. Allah zai ce alam mana alam ya'tikum nadhir, qalu bala qad ja'ana nazirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. A ce mai gargaɗi bai zo muku ba? Idan baka riski manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ai ya ban maka abin da zaka yi aiki da su ka koyi addini. Manzon Allah ya ce inni tarikum ma'ana tarikum fikum saqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di. Manzon Allah ya ce na ban muku abubuwa masu nauyi guda biyu a bayana ko na ban duniya, in kuka yi riko da su ba za ku bata ba har abada. Kitaballah wa sunnati, littafin Allah da sunnata, a nan shirya take. Duk abin da yake na shirya da addini yana cikin wannan. Saɓanin su bata ne. Duk abin da ba a same shi a Qur'ani ba, ba a same a sunna ba ta manzo Allah, to bata ne zai kira ka zuwa gare shi. Saboda haka shari'a tana cikin Alqur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda muke da kuskure kowa ya sani, ya je ya gyara. Rayuwa ba ta da tabbas. Wannan rayuwa an halicce ka ko kuma an turo ka ne dan a jaraba ka, dan ka shuka abin da za ka girba a lahira. Ita rayuwar duniya ba matabbata ba ce, kowa da ajalinsa, wani mai tsawo wani gajeri. Za a turo ka duniya mai dan ka yi abin da za ka je ka girba a lahira, ko alkhairi ko shari, ko gidan aljanna ko wuta. To saboda haka kakkai wasa da damar da Allah ya baka. Na san ina da kuskure a waje kaza, in je in gyara. Na san ban iya kaza ba, in je in gyara. Tun kan lokaci ya kure mun. Za ka yi wa waye gari a ce yau gawa ka ce a kwanci ka mutu, ba ka da abin da ya rage maka na rayuwa. Ka gyara kuskurenka, ka gyara addininka, ka haɗu da Allah lafiya. Wanda kana da hujjar da za ka haɗu da Allah cewa ka yi addini, ka koyi kaza, ka koyi kaza, amma an ka mutu yanzu baka san kaza, ba ka da uzuri. Saboda akwai wasa'il, akwai hanyoyin ilimi da za ka je ka nema ka koya. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma abota sani idan ba ku sani ba, na kowane ɓangare. Kuma lokaci ya riga ya cin mana, za mu dakata insha Allah, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Idan da rai da lafiya Allah ya kai mu, za mu dora karatu insha Allah. Abin da na faɗa daidai Allah ba ni lada ni da ku baki ɗaya, wanda na kuskure Allah ka yafe min ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu, Allah ka saka fara ni. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji gansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makoma. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan halin rayuwa da ake ciki na kunci da tsanani da yunwa da talauci da rashin tsaro, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi, Allah ka fitar da mu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.